A rahoto ne muke kawo muku yadda take faruwa kenan a yaƙin wato India da Pakistan, inda yanzu muka ga Pakistan ɗin tana ta samun galaba akan India, irin hare-haren da take kai mata, inda ta kai mata hari mafi muni a wato birnin Srinagar kenan, inda kuma ta ƙara kai mata wani mummunan hari a Jammu Indian Air Base. Wannan ma ya tattayar mata da hankali saboda sansani ne na sojoji wanda ta tayar mata da shi, ta tura mata jirgi mara matuƙi inda ya tashi wannan airbase ɗin, wato Jammu Airbase gaba ɗaya ya tashi daga aiki. Sannan ta sake tura mata jirgi mara matuƙi a sirrance ya shiga Kashmir, wannan babban birnin Indiya shi ma da kuka sani. To shi ma dai an shige shi, gashi nan yana kamawa da wuta. Sai kuma Hindu Temple. Hindu Temple ma an tura masa jirgi mara matuƙi inda shi ma ya yi bombing. Kuma wannan ya faru ne ga yadda Indiyan ta tura jirgi mara matuƙi ita ma ya ƙona wa Pakistan masallaci kuma da mutane a ciki. Shine ita ma Pakistan ɗin ta yi ramuwar gayya inda ta tura mata jirgi ita ma ta ƙona mata wato Hindu Temple. Sai kuma a garin Samba shi ma haka ne, yawwa, sansanin sojoji ne na Samba, sai kuma shi ma haka ya yi bombing, a yanzu yana ci da wuta. A lallai lallai Pakistan ta samu nasara akan India, inda jiya jiya muka ji India ta fito tana kuka tana cewa a tsagaita wuta, wannan yaƙin ya fi ƙarfinta kenan. To ta san ba za ta iya ba, ta zo ta ce a yaƙi saboda yadda ta san Pakistan da makaman da suke da shi a baya. To yanzu Pakistan ta ninninka haka sau 10. Yanzu Pakistan kuma tana da makamanta wanda take yaƙi da su, yanzu ta girma Amurka. Lallai wannan yaƙi ya girgiza duniya inda ba a taɓa zaton hakan za ta faru ba. To wannan sai dai mu ce alhamdulillahi mu musulmi da irin wannan cigaba da kuma nasara ake ta samu. Sannan kuma ta tura missile shi ma ya je wannan wajen nan wanda ita India take ajiye linzamin ta babba, wato ya kai wannan babban wannan linzamin da take da shi, wato nuclear ne, wanda America ita ma tana da irinsa, wato supersonic missile. Ta kai masa hari, shi ma wannan base ɗin ya ƙone, inda aka ba da sanarwa yanzu yanzun nan kamar yadda shi ma muka sanar muku. Wannan waje yana da matuƙar haɗari, amma sai da Pakistan ɗin duk ta sami yadda za a yi ta tura missile ya.